Haka zalika ministan ya ce mun ƙara ƙarfafa tsarin tahiyarmu da tsarin kula da zaman lafiyar al'umma ta hanyar dokoki da kuma tsare-tsare da muka yi na ofisoshinmu daban-daban, saboda mu samu dama a dokance, a hukumance, mu zartar da aikinmu a cikin sauƙi. Dangance da haka ya ce mun ƙirƙiro da ofisoshi na kwamseriya-kwamseriya daban-daban da waɗansu bataliyoyi na 'yan sanda da na Garde Nationale waɗanda muka babbaza nan da can ko ina a cikin ƙasa, saboda a samu a sa ido sosai akan sha'anin tsaro. Hasali ma akan iyakokin ƙasar mu ta Nijar akwai tsari da muka yi na musamman wanda yake kula da abin da ke shiga ya fita akan iyakar ƙasar mu da Nijar da kuma sauran ƙasashe makwabta. Kamar yadda kuka sani, dangance da haka akwai mu da wata barikin jami'an tsaro da muka ƙirƙira a yankin Dogon Ƙirya, karkarar Dogon Duci da kuma Bankuku da Kokoru da Yalu da kuma Torodi. Haka zalika a wannan shekara ta 2025 za mu ci gaba da lunka wannan ƙoƙarin saboda ya kasance jami'an tsaro suna kusa da al'umma kuma suna ko'ina a duk faɗin ƙasar nan domin tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa. A tambaya ta gaba, an nemi jin ta bakin ministan akan harkokin jagoranci na hukumomin ƙasa baki ɗaya, ƙananan hukumomi, gundumomi, jihohi da kwamin-kwamin da dai sauransu. Ministan ya ce ai nan ne gizo yake saƙa. Saboda kun san dama kahin juyin mulkin ya tabbata a ƙasar nan a lokacin demokuraɗiyya, duk wata taɓargaza ana rabka ta ne a cikin ƙananan hukumomi, gundumomi da kuma jihohi. A can wurin mutane sun maida waɗannan hukumomi kamar na gado, yadda suka ga dama suke yi. Shi yasa mu da muka zo bayan wannan juyin mulkin muka zamana, muka sa aka yi bincike, muka sa ido sosai akan duk abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan hukumomi na ƙasa, na jihohi da na ƙananan hukumomi da komin-komin. A cikin binciken da muka yi ma sai muka gano cewa an yi handama kuɗaɗe da dama, kuma mutane sun ci kuɗin sun yi shuru kamar sun ci shuruwa. To amma a binciken da muka yi sai muka gano an yi handama kuɗi a Abala, a Tano, a garin Tawa, a garin Damagaram, a nan babban birnin Yamai. Kai ga sunan dai ba su ƙilguwa wuraren da aka yi ta'asa sosai, aka yi rubda ciki da dukiyar 'yan ƙasa. A ƙaramin misali da zan iya baku, in ji ministan, ya ce kamar misali a ƙaramar hukumar Urafan an handame kuɗi miliyan 169, a Walelewa an handame miliyan 287, a majalisar mashawarta ta garin Zandar an handame miliyan 355, a Tawa an handame miliyan 244. Wannan ƙaramin misali kenan, akwai waɗansu, in ji ministan. Amma dukkaninsu takardun za mu tattarawa gaba ɗaya bayan ɗaya mu miƙa su ga hukumar Cordef, hukumar nan da aka girka saboda yaƙi da almundahana da kuma fafakere da handame dukiyar ƙasa, saboda ta ƙara zurfafa bincike, duk wanda yake da hannu a ciki a kamo shi ya zo ya biya dukiyar ƙasa da ya canye. Ministan ya ce ai bata ma ƙare ba. Akwai wani ɓangare wanda ya shafi ƙungiyoyi masu zaman kansu, su ma da muka bincike su sai da muka samu ƙungiya mai zaman kanta ɗaya har guda 4,122 a nan cikin Nijar. A cikinsu akwai ƙungiyoyi 332 waɗanda na ƙasashen waje ne. A nan wurin sai muka fahimci cewa kawai wata yaudara ce aka shirya a ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyin, ana abin da aka ga dama a tsamso kuɗi daga ƙasashen waje a zo a wacancane a canye da sunan al'ummar Nijar, kuma al'umma bata ga ko anini ba. Haka zalika muka gano cewa su masu waɗannan ƙungiyoyin kansu ne suke wa ba al'ummar Nijar ba, saboda da bakinsu suka ce wai a shekara ta 2023 sun zubo tsabar kuɗi a cikin Nijar kimanin miliyar 130 wai suka sa a cikin Nijar. Miliyar ku saurara, in ji ministan. Ya ce miliyar 130 suka ce suka kawo suka sa a cikin Nijar. Amma in ka shiga cikin garuruwa, ƙauyuka da karkaru sai ka rasa inda miliyar ɗin suka shiga, in ji ministan. To ina aikin da aka yi da miliyar miliyar ɗin? Duk waɗannan miliyarori ina aikin da aka yi da su? A nan muka gane cewa ashe kansu kawai suke ma farauta. Kamar yadda idan kuna tuni a kwanakin baya, a lokacin ambaliyar ruwa, wakilin ƙungiyar tarayyar Turai a nan Nijar ya tashi ya shiga uwa duniya ya kaɗa gangan neman taimako da sunan Nijar, wai an yi ambaliya, talaka na cikin matsala. An ka tattaro kuɗaɗe aka bashi, ya zo ya shiga biro, daga shi sai waɗannan ƙungiyoyin, ya kirewa ga ƙungiya ya zabta ya bata, ya kirewa ga ya ɗiba ya bata, abin da ya saura ya danne. Sai muka samu labari muka ce ba haka ake yi ba. Kuɗi ka amso da suna al'ummar Nijar, ka ba hukumomin Nijar su ta su yi ma al'umma aiki. In ba haka ba ka tattara naka ya naka ka bar ƙasar nan. Muka tusa ƙeye shi ya bar Nijar. Saboda ba za mu sake yarda ba wani ya zo da sunan al'ummar Nijar, da sunan Nijar ya je ya amso kuɗi Ya zo ya yi zamme ya handame, al'umma na cikin matsala, shi kuma yana cikin wadata, yana wadaƙa, yana mutane dariya haƙori. Minista Tumba Bubakar ya ce wannan har abada ba za mu sake yarda da shi ba. Kuma ƙungiyoyi waɗanda suke nan cikin gida su ma su riƙe da kyau, ba za mu sake yarda da irin wannan ba. Yanzu duk wanda zai zo da ƙasashen waje da kuɗin shi ya ce ga taimako zai yi ma al'ummar Nijar, to dole bisa kan tsarin da muke da shi na ceton ƙasa, na martaba ƙasar mu Nijar, a kan shi ne zai zo ya sa wannan kuɗin a hannun hukumomin ƙasa waɗanda su ne suka san inda ya kamata su sa kuɗin. Kamar yadda Bahaushe ke cewa ai mai ɗaki shi ya san inda kai mai yoyo. Kai yaushe kai da ka hito da ƙetare zaka zakuwa ka ce ga inda za a sa kuɗi, baka san ma inda ya kamata ba. Ministan ya ce to daga yanzu tsarin da muka yi, in kana so mu je da kai to ka bi sahunmu, amma in ka zo da wani lissahi na daban to sai mu daƙile ka, ba za a yi da kai ba. Saboda haka ai hattara. Ministan ya ce dukkanin waɗannan abubuwan muna nan muna gudanar da tsarinsu, muna nan muna shishshiryawa saboda mu kakkaɓe duk irin matsalolin da aka sani da duk irin wani shishigi da waɗansu da wata yaudara da wata yaudara da wata zamba cikin aminci da sata da fafakere da aka sani can da a lokacin demokaradiyya. Minista ya ce muna nan muna kakkaɓe su, wannan sayu-sayun muna ciccire su saboda mu samu mu tsabtace ƙasar nan, mu tsabtace hukumomin ƙasar nan, mu tsabtace tsarin.